Ya bayyana cewa, "Na faɗa wa ɗan wasa Lamine Yamal ya taimaka wa ƙungiyarmu." Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya ce, "Na gaya wa Lamine Yamal ya taimaka wa ƙungiyarmu. Shi ɗan wasa ne na musamman kuma kowa a duniya yana kallonsa. Daga abin da na gani a horo tare da shi, yana da kuzari kuma a wasanni yana buga wasa da kyau sosai. Yana fafata wasa domin samun nasara." Hansi Flick ya ƙara da cewa, "Ina farin ciki da Lamine Yamal." A nan kuma a wani furci da Luis Enrique a kan babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kakar wasa ta bana ta shekarar 2025 zuwa 2026. Enrique ya ce, "Muna son mu lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai biyu a jere. Wannan shine babban burinmu, duk da yana da matuƙar wahala kaga ƙungiya ta lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai biyu a jere," in ji Enrique. Haka zalika a nan ma dai ɗan wasa Bruno Fernandes ya bayyana cewa, "Kawo yanzu na san mutane za su kasance da ra'ayi daban-daban. Oh, ni kaina," in ji Fernandes ya ƙara da cewa, "Yanzu za su ce yana da shekaru 30, ya tsufa, shi ba tsohon Bruno da muka sani ba ne." A a a a a, in ji Bruno ya ƙara da cewa, "Har yanzu zan iya yin gudu, har yanzu ina iya fafata wasa domin samun nasara, har yanzu zan iya zira ƙwallaye a raga, zan iya yin duk abin da nake yi a shekaru 5 da suka gabata lokacin da na zo ƙungiyar nan ta Manchester United." Haka zalika Bruno Fernandes ya yi magana akan ƙin amincewa da tayin ƙungiyar Al Hilal. Ya ce, "Ban yi tunani zan iya barin wannan ƙungiyar ba tukunna. Har yanzu ina kan matsayina, zan taimaka wa ƙungiyata ta Manchester United. A koda yaushe ina cewa zan kasance a wannan kulab ɗin har sai lokacin da mahukuntan kulab ɗin suka yanke shawarar lokacin da Bruno zai bar ƙungiyar." Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Eberechi Eze ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham har zuwa Yunin shekarar 2030 akan kwantiragi. Yanzu dai Tottenham na tattaunawa da Crystal Palace domin kammala cinikin ɗan wasa Eze. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta shirin tsawaita kwantiragin 'yan wasan bayanta guda biyu wanda suka haɗa da Antonio Rudiger da kuma David Alaba. A nan kuma an bayyana cewa mai tsaron raga Ederson yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, kuma tuni golan ya nemi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta siyar da shi. Mai tsaron ragar ya riga ya amince da sharuɗan sirri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028 tare da albashin euro miliyan 7 a duk shekara gami da ƙari. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu domin kammala cinikin mai tsaron ragar na ƙasar Brazil.